Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masu sauraro, har yanzu dai muna ci gaba da karanta muku littafin mai suna Abin da Aka Gasa Shi Ya Ga Wuta, kashi na 7. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mujahid suna tafiya suna hira, wani farin ciki yake ji a zuciyarsa. Nura yana lura da hakan, kuma hakan ya matuƙar burge sa, gwara da ya sake, amma da yana abu kamar ba shi ba. Can dai Nura ya kasa haƙuri ce, kai abokina, ka kamu da yawa fa, kar ka manta da maganar Sultana, har ka manta da maganar Sultana ko? Na Mujahid ya tsume kamar ba shi yake cikin farin ciki bai ce, haba Nura, me yasa zaka na tuna min da ita? Wallahi kana tayar min da abin da na samu da ƙyar ya kwanta, dan Allah ka daina ƙarasa, dan Allah ka daina. Ya ƙarasa maganar kamar zai yi kuka. Nan Nura ya ce, ka yi haƙuri abokina, insha Allahu ba zan ƙara ba. Mujahid ya ɗan saki fuska ya ce, ko kai fa abokin arziki. Daga haka har suka ƙarasa wani masallacin suka yi sallah, sannan suka yi studio. Sai ƙarfe 9 suka koma gida dukkansu a gaje. Malika ta shirya gida cikin farin ciki, tana shiga ta samu Amin su zaune ita da Shiram da kuma Ikram suna hira. Ta shiga da sallamar ta kusa da kusa suka amsa mata. Ganin tana cikin farin ciki ne yasa kowa ya mamaki, dan sun san in har Malika ta fita zance to rai a ɓaci zaka ganta, amma yau kuma sun ga akasin haka. Ta isa ta zauna a kusa da su tana cewa, ya dai kuka sa min ido, musamman ma ke Ikram, ta faɗa tana dakawa Ikram duka. Kai anti, mai na miki haka da kike duka na? Ai ke ma kin san yau dole mu kalle ki, tunda abin da kika yi yau kika yi kan dole mu kalle ki. Wai da gaske ne waɗannan shahararrun mawaƙan ne suka zo wajen ki? Ta faɗa da sigar tambaya. Malika ta ce, wallahi kuwa Ikram, Mujahid da kuma Nura, amma Mujahid ne ɗin wanda yake so na, Nura kuma ya ce in nema masa ƙanwata. Ta zayyana masa duk yanda suka yi, ta sanar da su. Ko kunyar Aminsu bata ji ba. Amine ta daka mata duka ta ce, kin ci gidanku, ashe baki da kunya, a gabana kike zancen yanda kuka yi zance da saurayi. Ayya Ami, to me na ga ba wani abin ba ne ko Amina? Malika ta faɗa tana faɗa jikinta. Ami ta ce, ni dalla daga ni, Allah ya shirya min ki, ta faɗa tana miƙewa ta yi ɗaki abinta, tana mamakin yanda Malika ba ta jin kunyar faɗa komai a gaban waye. Suka ci gaba da hirar su. Malika na gaya wa Ikram yanda Mujahid ya haɗu sosai. Ikram tana cewa, wai yanzu shi kike so kenan? Eh mana Ikram, insha Allah shi zan aura. To Allah ya nuna mana, amin ya Allah. Suka miƙe duka suka yi ɗaki domin gabatar da sallar magariba. Tun isha Malika take jiran kiran Mujahid, amma har ƙarfe 8:30 bai kira ba. Ta kira amma ta ji ta a ƙarshe ya fa a ƙirga. Ikram ta ce, kai anti, wallahi kin tafi da yawa a rana ɗaya, ina kuma a ci kun yi shekara kuna tare. Malika ta ce, wallahi Ikram, ni ma ban sanya aka na kamu da son sa haka ba, ta faɗa kamar za ta yi kuka. Ikram ta ce, ai ko shi ma dole zai so ki, dan ke ɗin ba baya ba wajen kyau da shiga rai. Haka suka yi ta hira har ƙarfe 9:30 da minti 2, sannan ta ji wayar tana ƙara. Da sauri ta ɗaga wayar tana duba, ta ga my soul yana yawo akan screen ɗin wayar. Wai wani ƙara ta saka tana cewa, Ikram ya kira, wallahi ya kira. Da sauri ta ɗaga tana gyara murya. Mujahid da ke kwance a makeken gadon sa ya ce, assalamu alaikum Malika. Malika ta make murya tare da cewa, wa alaikum salam my soul, shine tun ɗazu nake jiran ka baka kira ni ba, na kira wayarka a kashe. Ta karasa maganar kamar za ta yi kuka. Shi kuwa Mujahid yana mamakin rashin kunya irin na Malika, amma ya ce, ki yi haƙuri, tun barin mu gidanku ba mu koma gida ba sai yanzu. Allah sarki soulmate, ai ban sani ba, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri tun na yi Malika. Nan suka ɗan taɓa hira, duk da yawancin hirar Malika ce take masa. Ikram dai su man zaune ta yi don ta yi mamakin antin tata irin wannan kamu haka, ai haɗuwar farko lalle akwai aiki a gaba. Bata gama mamaki ba sosai a lokacin da ta ji Malika tana shirin yin kuka da cewa, haba soulmate, tun yanzu zaka ce sai da safe? Ni gaskiya ban gaji da jin daddaɗin muryarka ba. Mujahid da ke can ya riƙe baki a zuciyarsa ya ce, wa anya wannan kalau take kuwa, daga haɗuwar farko kuma abu ya zama jarfa? Sai kuma ce, ki yi haƙuri, ai gobe za mu yi waya. Nan suka kankare, ya kashe wayar ba don taso ba, ta zauna ta zuba uban tagumi. Ikram ta saka dariya har tana faɗuwa ƙasa don abin antin nata sai du'a'i. Tun daga ranar suke zuba soyayyarsa a gidansu, babu wanda bai san da Mujahid ba, haka ma Nura sun daidaita da Ikram, ya mata sosai, ita ma soyayya suke mai tsari, sai dai na Malika ya zarta tunanin su, amma a haka dai suke tafiya. Mujabbal tun da ya shiga ɗakin sa ya kwanta yana tunanin wannan haɗin da daɗin sa yayi. A ce a rasa wacce za a bani sai wanda na raina ta a hannuna, kuma a ce ita zan aura, gaskiya wannan cutarwar yayi yawa. Yana cikin haka kira ya shigo wayar sai yana dubawa ya ga abokinsa ne Mudansir ne. Ya ɗaga sai jiya ya ce, ka shigo mana, ina ɗaki. Ya kashe wayar, bai jima ba sai ga Mudansir ya shigo. Da sallamarsa Mujabbal da ke kwance ya miƙa suka gaisa, sannan Mudansir ya ce, wai mene kake ka taso ni a haka, me ke faruwa? Cikin takaici ya juye masa duk abin da suka yi da daɗi da kuma bashi Nusaiba da aka. Mudansir ya so ya yi dariya, amma ganin yadda abokin nasa ya kafe shi da mayin idanuwansa ne yasa ya gimtse ta tare da cewa, to sai me, kai ba godiya ya kamata ka yi ba wannan kyautar? Sai dai kuma ina tausaya Nusaiba, dan ba za ta iya da jarabar ka ba da ka daɗe kana tarawa ba, gaskiya za ta sha wahala. Wani irin tsaki Mujabbal ya raka tare da cewa, wai waye ce maka ni zan kusanci wannan karamar yarinya? Ai ko jarabar za ta kashe ni ba zan yarda na haɗa jiki da ita ba. Mudassir ya ce, abokina ka bar fa kauri.
Ka bar kuri, lokacin da zaka zo ka sanar da ni ka shiga wata duniya fa yana nan zuwa. Kai dakata, wa ma ya ce maka zan aure ta ne? Yanzu ma na kira ka ne don ka bani wata hanyar da zan bi, don wallahi ni ba wata hanya sai dai na yi fatan alheri na Allah ya kai mu lokacin mu sha biki. Tsaki ya ja ya ce, sai ka sha bikin ai da yake kai zaka aura min ita, ko ba ni ba ne dai muna kan gaba a harkar, cewar Mudansir yana ƙoƙarin kwanciya a gado. Na sani ne na kira ka ka bani shawara da zan bi domin rabuwa da wannan alaƙaƙar da ake so a liƙa min, amma ka wani miƙe a gado. Mudassir yayi ɗan murmushi tare da cewa, abokina, ni dai in har shawara na gari zan baka, kuma in har zaka ɗauke shi, kawai ka yarda da abin da Daddy ya yanke muku, shine kawai hanya mafi sauƙi ku zauna ku fahimci juna da Nusaiba, saboda na san yarinya ce mai hankali da girmama na gaba da ita. Na san za ta yi maka biyayya, sai dai in kai kake mata wani halin na daban. Iya abin da zan iya ce maka kenan akan wannan maganar, sai kuma lokacin da za mu sha biki. Wani harara Mujabba ya galla masa tare da cewa, ashe zaka jima baka sha biki ba, banza kawai wanda baya kishin abokinsa. Yanzu kana ganin karamar yarinyar nan zan aura, tab Allah za ta sha wahala sosai a gurina. Ya karasa maganar tare da yin kwafa. Mudarsu ya ce, in har ka zalunce ta a wannan kuma kai da Allah babu ruwan mu. Daga haka Mudarsu ya ce, to ni kaga tafiya ta, dama mom ne ta aike ni. Haka rayuwa ta tafiya na sai ba tana ajin ƙarshe, biki sai karatowa yake, ana ta shirye-shirye. Mujabbal yana ganawa Nusaiba azaba kullum ranar Allah. Yau ma haka tana zaune a falo ita kaɗai. Ya fakaice shi ko ya shigo ɗakin Daddy, tana ganin sa wani sanyi ta ji ya ratsa ta, ta ƙura masa idanuwa har ya zo wucewa ta ba da bata sani ba ta yi nisa a kallonsa, tana jin wani son sa yana ƙara shigar ta. Shi ko da ya ga tana yin nisa a kallonsa, hakan yasa ya taka mata ɗan yatsa ƙafarta da takalminsa. Sau ciki mai matuƙar zafi, wani azababban zafi ta ji ya ziyarce ta. Wani ƙara ta saka, da sauri ya rufe mata baki tare da cewa, wallahi in kika min kuka sai na ci ubanki a gidan nan. Wawiya mara zuciya wacce bata san ciwon kanta ba. Wallahi in har na ƙara zuwa na wuce ta gaban ki kika ƙara kafa min mayin idanuwanki, sai na taka ki a gurin, sha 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 kawai. Ya daka mata tsawa ya wuce ya tafi. Ita ko da kallo ta bisa, wani hawaye masu zafi suka fara zuba a fuskar tana cewa, wannan wani irin ƙiyayya kake min ya Mujabbal? Wai ma me tare maka ne? Wani irin tsana kake min haka? Anya wannan aure da ke shirin haɗawa zai yi kuwa? Gaskiya tsanar ta yi yawa, gwara na sanar kawai a dakatar da wannan maganar auren. Biki sai karatowa yake amma ba mu haɗa kanmu ba. Gaskiya duk da ina son ka, ba zan iya zama kana min wannan cin kashin ba. Gwara na sanar da kowa ya kama gabansa. Daga haka ta miƙe ta yi ɗakin umminta. Rana tana shiga ta same ta zaune tana kallo. Tunda Hajiya Ƙarama ta kalle ta, ta san akwai magana. Bata da idda karasa tunaninta ba sai bata faɗa kanta tare da sakin kuka. Cikin kwa ta ce, ummi, ni kam ki je ki sanar da Daddy dan Allah a fasa wannan haɗin da za a mana da ya Mujabbar. Wallahi baya so na, ya tsane ni, bai son gani na. Cikin damuwa Hajiya Ƙarama ta ce, wani sabe me Mujabbal ya yi miki ne haka? Nan ta sanar da Hajiya Ƙarama duk abin da yake mata dan yau da na yau da na kullum. Hajiya Ƙarama bata ji daɗin hakan ba, alama kuma dole shine zai iya riƙe Nusaiba, kasancewar ya san komai da ya faru da ita, kuma shi zai riƙe ta da amana. Ta ja ajiyar zuciya tare da cewa, Nusaiba, haƙuri zaki, babu wanda zai iya riƙe ki irin Mujabbal, kuma wannan abun da ya miki wata rana sai ya zama labari. Haka ta yi ta lalashinta da kalamai masu daɗi har ta sauko ta ci gaba da walwala. Jawahir ranar ta ga Mujahid hankalinta ya matuƙar tashi, bata ci ba ta ci bare sha, duk ta rame kamar ba ita ba, tunani sun mata yawa sosai, kullum cikin kuka take. Yau ma zaune take a falo tana cin jalof ɗin makaroni, amma sam hankalinta baya a tare da ita, tana can wata duniyar tunani. Wayar ta ce ta ɗauki ruri da neman agaji, da kamar ba za ta ɗauka ba. Can ta ɗauki wayar ta ga Uncle Doctor yana yawo a screen ɗin wayar. Da sauri ta ɗaga tare da cewa, ina kwana Uncle? Ya ce lafiya, tare da cewa, Jawahir, wato har yanzu baki daina wannan tunanin ba ko? Na ji yanzu kin daina zuwa hospital, sai dai ki tura ƙawarki ko? Don kawai kin ga wani can ya can ki ɗaura wa kanki damuwa. To wallahi kar ki bari na zo na same ki baki fara zuwa aikin ki ba, kin ji ni ko? Cikin sanyin murya ta ce, na ji uncle, a gaida su anti. Yawa ko ke fa ƴar ƙanwata, ki daina saka damuwa a zuciyarki, ki cire komai ki koma kamar yadda kike. Allah ya miki albarka, amin. Daga nan suka yi sallama ya kashe. Ta yi wani murmushi mai kama da wasu hawaye. Mujabbal yana fita ya nufi wajen aikinsa, inda ya fara a wani private hospital, yana aiki ne ta fannin mata. Yana zuwa ya fara aikinsa ba kama kafar yaro, amma kuma wani gefe na zuciyarsa tana tuna masa alaƙaƙan da aka haɗa shi da ita. Wai yanzu aurensa saura wata 2 da wannan fititiyar, gaskiya za ta ci ubanta wallahi. Wani murmushi ya na mugunta tare da wani kwafa. Sai ƙarfe 5 ya dawo gida. Yana shigowa ya fannin sa, yana shiga ya faɗa toilet ya wanka ya saka jallabiya, dan yau ya ce babu inda zai fita. Ya kira wayar momin sa ya ce a kawo masa abinci ɗakin sa, yau baya sha'awar ci da kowa. Ta san halin yaron nata, ta amsa masa da cewa ana kawowa. Tana kashewa ta kira ni sai bata ce, zo ki kai wa yayanku abinci, yana ɗakin sa. Ba don ta zo ba ta amsa da to momi. Daga haka ta shiga kicin ta haɗa mata komai.
Sannan ta ɗauka ta nufi ɗakinsa. Ƙirjinta na bugawa sosai, da sallama ta shiga, yana kwance a falo. Ya amsa mata a ciki ciki ta ajiye masa, za ta juya yayi saurin finciko da ta faɗi ƙasa, ji kake tum. Ta saki kukan azaba, shi ko tausayinta bai ji ba, ya kama kunnenta tare da cewa, mai nace miki? Ba ce miki ne kar ki sake zuwa inda nake ba? Ko ke kunnen ƙashi ne gare ki? Ita dai kukan azaba take don goshinta ya bugu sosai. Don ubanki ba za ki yi magana ba, ya faɗa cikin tsawa. Cikin kuka tace, don Allah ka yi haƙuri, ba zan sake ba, momi ne tace na kawo maka. Ya ja tsaki tare da cewa, tashi ki ɓace min da gani, Allah ya sa ki ƙara zuwa inda nake, za ki ga abin da zan miki. Ta miƙe cikin sauri ta fita, don yanzu kam ya fara bata tsoro. Tana shiga falon ta shige ɗakinta da gudu, ta saki wani kuka sai da ta yi mai isar ta, wani baccin wahala ya kwashe ta. Tun daga ranar bata ƙara bari sun haɗu da ba, duk hanyar da san wani abu zai haɗa sai ta rufe ta. Har Allah ya sa ta kammala makaranta, ya kama biki saura sati guda kenan, amma har yau ba su haɗu ba, kusan wata 2 kowa yana rayuwarsa. Shirye-shirye ake sosai har yau Juma'a ranar ɗaurin auren su. Mujahid ya turo gidan su Malika, ba ɓata lokaci aka bashi auren ta, tuni kowa ya san Mujahid a gidan su Malika. Harkar kasuwancinsa kuma sai dai mu ce alhamdulillah. Nura ma ya turo iyayensa kuma an bashi shi ma. Yau ma kamar kullum Mujahid ne da Nura suka tafi Zone B, wato unguwar su Malika kenan, sun ci kwalliya sosai kamar wasu mata. Suna shiga gidan suka samu Malika ta fito da wani tire ta nufi inda suke hira. Don yau kam na Mujahid ba shi da niyyar zuwa hira, amma ta saka shi dole sai ya zo. Tana kallon sa ta saki ƙayataccen murmushi. Suka ƙarasa gaba ɗaya falon nan suka samu Ikram tana gyara wajen. Suka hau gaggaisawa, kowa ya ja tasa suka fara soyewa. Malika ne ta kashe gobe fuska ta ce, please baby, mu je don Allah mu sha ice cream. Aiko nan Nura ma ya ce sai an je. Mujahid babu yanda ya iya ya ce to shikenan. Jawahir ranar da ta ga Mujahid hankalinta ya mutu. Kafin su gama su Nura sun yi waje, har sun hau mota sun fita waje suna jiran su. Su Mujahid ne suka taso cikin so da ƙauna cike da shakuwa sun fito a wannan daidai lokacin motar Jawahir ta shawo kwana, tana ɗaga idanuwa ta ga Mujahid tare da Malika, ai dariya sai dariya suke, daga ganin su kasan masoya ne. Wani irin birki bawan birki ta jaji kake kir, cikin firgici suka juyo suka kalli motar Malika. Ta isa wajen tana cewa, Jawahir, lafiya kike kalau kuwa? Cikin ƙarfin hali Jawahir ta ce, lafiya kalau, kai nake kaina ne kawai yake mun sara min. Malika, yau ke na gani da saurayi, ke da baki kula samari, yau kuma na ganki a wani da wani. Malika ta ce, wallahi da daɗin ma ban samu wanda nake so ba ne sai yanzu, shi yasa dan har an saka mana rana. Wani zaro idanuwa Jawahir ta yi tare da cewa, an sa muku rana fa kika ci? Eh mana, nan da wata 5 za a yi auren mu. Da sauri Jawahir ta figi motar ta bar wajen da gudu sosai har ta isa gidanta. Hon ta buga wanda mai gadin ya sa yau fa ba lafiya ba, yayi hanzarin buɗe mata ta shiga, saura kaɗan ta buge sa, yayi saurin kaucewa. Tana fakin ta fito da gudu ta yi cikin gida tana wani irin kuka, ta zube a tsakar falo. Kuka take sosai tana cewa, haba Sultana, haba Sultana, me yasa zaki cuci kanki? Me yasa zaki tsaya wata ta ƙwace miki farin cikin ki? Gaskiya gwara ki tashi tsaye domin ki ƙwato abin alfaharin ki a hannun wata, kar ki yi sake. Ta sake wani kuka tana sambatu, da sauri ta ɗauki wayanta ta danna wa lambar dakta, yana ɗaga ta sake fashe masa da kuka cikin rikitar zuciya ce, mai ya faru kike wannan kuka? Cikin kuka ta ce, Mujahid shikenan zan ƙara rabuwa da shi, har an saka masa rana da wata. Cikin kiɗimewa ya ce, ba za ki rasa sa ba Sultana, insha Allah Mujahid naki ne ke kaɗai, ina nan zuwa, ki yi haƙuri ki bar kuka. Daga haka suka yi sallama ta ci gaba da kukanta. A yau Juma'a ne dubban jama'a suka halarci ɗaurin auren Mujabbal Hamza da amaryarsa Nusaiba Kabir. An ɗaura aure akan sadaki 150,000, an ɗaura lafiya. Mujabbal kuwa murmushi yake yaƙe kawai yake yi. Mudarsin sai masa dariya yake, shi ko ya cika ya batse kamar bai taɓa dariya ba. Kafin wasu mutanen su gaisa da shi ya saki jiki ya bar wajen, yayi baki cikin gidansu ya faka mota ya kwanciyarsa a ciki yana jin wani baƙin ciki, wai shi yau aka ɗaura wa aure da wannan yarinya, wai yau ne zan aure sauran mai shago, gaskiya an yi matuƙar cutata sosai. Yana cikin wannan tunani ya ji ana masa nokin kamar ba zai buɗe ba, ganin Mudansir ne ya sa shi buɗewa. Yana shiga ya ce, haba abokina, ya ana gaisawa da kai kawai aka neme ka aka rasa? Malam, dan Allah kar ka dame ni, ka bar na ji da abin da yake damuna. To Allah ya baka haƙuri ango, cewar Mudansir yana yar dariyar farin ciki. Yace, yanzu zuwa anjima za mu shirya wajen dina ko? Wani kallon raini Mujabbal ya masa tare da cewa, wai sau nawa zan faɗa maka ni babu wani abu da zan yi a bikin nan? To bari ka ji, na sake faɗa maka, wallahi babu abin da zan yi na biki. Ya daka tsaki tare da miƙewa ta da motar suka shiga cikin gida. Yana fitowa aka fara rattaba guda ana masa tsiya, shi kuwa fuskar nan kamar bai taɓa dariya ba haka ya shige fu kamar iska. Mudassir ne yake amsa musu tare da yi musu yar tsiya. Suna shiga ya zube akan gadonsa, mudan ganin ba wanka zai shiga ba ne yasa cikin sanyin murya ce, please ka tashi ka shiga wanka ka shirya domin mu je wajen walima nan, ka san duk sun wuce mu ake jira. Babu yanda ya iya haka ya miƙe ya shirya cikin wanda kakkiyar shadda sky blue, shi ma mudan shirya sai ɗaukar ƙamshi suke.
Suka fito suka tafi. A ɓangaren amarya kuwa, tun da aka ɗaura aure jikinta ya mutu sosai, duk ta ji wani kasala ya shige ta. Duk sanda da aure sai ta ji san bata so. Amma fa amarya ta sha kyau sosai, sai kyalli da kamshi take zubawa. Su Yasmin ne a gefenta suna mata tsiya, wai yau sai dai gidan ya Mujabbal za ta kwana, bata so haka. Bata so haka ba, amma Daɗi ya ce zuwa yamma za a kai ta gidanta da ke Arkilla Locust. Haka dai ta yi zugum tana jin tsiyar da suke mata da wasu ƙawayenta biyu, Rahina da kuma Sakina. Ko abinci ta kasa ci a ranar, tana tunanin zaman da za su fara da jangwarzonta. Da misalin ƙarfe 6 na yamma na wannan rana, wasu motoci ne na faɗa aji suka shigo gidan su Mujabbal domin ɗaukar amarya. Aiko nan aka fara shiga aka fito da amarya tana kuka sosai, da ƙyar aka cire ta daga jikin Hajiya Babba da kuma Hajiya Ƙarama. Su ma sai da suka yi kuka. Hajiya Kaka ko dariya take sha tare da cewa dole ki je gidan mijinki, na san zaki sha wahala a wajensa, duk da saura zai ɗauka. Mutanen wajen sai sun ji taras, amma babu wanda ya tanka mata don sun san halin taras. Ana ta shiga mota, na ga wata ƙatuwar mota, aiko na kutsa don na ga su waye a cikinta. Cikin mamaki na ga 'yan groups ɗin Taska Hafsa ya Garkuwa group. Na ce waɗannan kuma ina suka san da wannan auren? Ba su samu damar gaisawa da kowa ba, suka bi bayan 'yan kai amarya don kar a musu nisa. Ba su san kuma gidan ba, gidan mutane kaɗan ne ba su je ba don su ma iyaye ne shi yasa ba su je ba, amma Hajiya Ƙarama ta je kai ɗiyarta. Haka suka ɗauki hanya, ba su wani jima ba saboda ba su da wani nisa sosai a tsakani. Nan na ga sun faka a wani katafaren gida, aka shiga da amarya da tawagar abin da aka gasa group ma suka shiga. Ummu Muhammad sai ware ido suke, an ga gida kamar gidan aljanna. Nan suka shiga falon gidan, babba falo ne da ya ɗau kayan more rayuwa. Suka haura sama inda ɗakin Nusaiba yake kusa da na goganta. Suna ajiye ta manyan ciki suka ƙara mata nasiha a tsatsaye domin yanzu za a maida su, suka watse.